Jama'a, magana gaskiya, wannan aikin fa ba fa Hamas ne suka yi wannan aikin ba. Magana gaskiya, sojojin a Hezbollah ne. Abinda isa na ce muku sojojin Hezbollah ne, saboda salon yaƙin Hamas su kwantan bauna suke yi. Shi yasa zaka je an ce ɗazu ambush. Amma wannan gaskiya face to face ne. Kuma wannan shi su faɗan Hezbollah ne, tunda in ba ku manta ba, ai haka suke musu a wannan haka suke musu a wannan boda ta tsakanin Lebanon da Gaza, haka suke faman yi zan Isra'ila kai. Shi yasa za ku ga, in ba ku manta ba, za ku ga sojojin, in kuka duba ku ga sojojin a Hezbollah sun fi mutuwa, yawansu sun fi mutuwa akan na Gaza tun kafin ma a fito a fara yaƙi da Hezbollah a Lebanon din. Lokacin ma a Gazan wannan bodar, saboda su na gaba da gaba suke yi, ba kwantan ɓauna suke ba. To yau yaƙin sai koma shi ma gaba da gaba aka zuba shi. Shi yasa wannan dai rahoton da dakta ya kawo kwanaki, da Isra'ilan da kanta ta faɗa akan cewa ana da tabbas akan cewa sojojin, dubunnan sojojin Hezbollah sun shiga Gaza. To kuma ɗazuma an ka rahoto akan an ga jirgin Yamanai ma ya shiga Gazan. Wannan yake nuna maka wannan aikin Hezbollah ce ta yi shi. Amma in kuka lura, salon yaƙi na Hamas da na Yamanai su sun fi iri ɗaya, sun fi yin shi na kwantan ɓauna, ambush. Amma Hezbollah su ne masu wannan gaba da gaba ɗin. Wannan abin gaskiya ƙarfin ya wuce a wannan, akwai babban abu. Hezbollah ne suka yi wannan aiki, shine gaskiya.